بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami a Sheikhul Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullah. Wanda wannan shine darasinmu na 113 insha Allah ta'ala. Za mu tashi babin da malami mata ke da babu ma ya juzu qatluhu, babin da yake bayanin ma ya juzu qatluhu, abin da ya halatta a kashe shi. A babin da ya gabata, malam ya yi muna bayani kan abin da ya shahi alhormar garin Makka da kuma girmamawa da Allah ya ma garin Makka da kuma darajar da ke ga garin Makka, har ya kai inda an hana mutum ya kashe ko kuma kai ya ma zaburar da dabbobin farauta a cikin wannan harami da Allah. Saboda darajar garin Makka, Allah ya mata wannan darajar cewa ba a zaburar da abin farauta a cikinta, da kuma irin abin da dai muka ji a babin da ya gabata. To wannan babi da malam ya kawo, ya kulla shi ne saboda ya nuna cewa waccan ka'ida ta an hana kaza da kaza da kaza, akwai togaciya, akwai ababen da shari'a ta halatta kashe su a cikin harami ne ko a wajen harami. To sai malam ya kawo wannan babi, ya ce babu ma ya juzu qatluhu, babin da yake bayani kan ababen da suka halatta a kashe su. Ya ce an Aisha da radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khamsun min ad-dawabi, biyar daga cikin dabbobi, kulluhunna fasiqun, kowanne daga cikinsu fasiki ne, yuqtalna, ana kashe su, fil harami, a cikin harami ko kuma a wajen harami, duk inda aka gansu waɗannan fasikan ana kashe su. Na farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ghurab, hankaka. Al-ghurab, hankaka. Wal hida'atu, da shirwa. Wal aqrabu, da kunama. Wal fa'aratu, kusa kenan. Wal kalbul aqur, da mahaukacin kare, ko ka ce wal kalbul aqur, da kare wanda yake kai hari, karen da yake kai hari, ko kuma kare ne ya haukace yana cizon mutane, yana cutar da su, to wannan ana kashe shi a harami ne ko a wajen harami, ko kuma karen da yake kai wa mutum farmaki. Wali Muslimin, a riwaya ta al-Imamu Muslim rahmatullahi alai, yuqtalu khamsu fawasiq, fasikai guda biyar ana kashe su, fil hilli, a cikin harami ne, la fil hilli, a wajen harami, wal harami, da ma cikin harami, ko ma ina ne, to ana kashe su. Wannan hadithin al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito cikin Kitabu Jaza'i Sayd, babu ma yaqtulu al-muhrimu min ad-dawab, Imam al-Bukhari rahimahullah ya kulla babi da wannan hadisi cewa abin da mai ihrami yake iya kashewa na dabbobi. Haka ya kawo shi a cikin Kitabu Bad'il Khalq, babu idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, da kuma ya kawo, ya Imam Muslim ya rawaito a cikin Kitabul Hajj, babin da malamai suka yi mataki da babu ma yundabu lil muhrimi wa ghayrihi qatluhu min ad-dawab fil hill wal haram, babin da yake nuna cewa an mustahabbi ne, an so ma mai ihrami da ma wanda baya da ihrami ya kashe waɗansu dabbobi wanda a cikin harami ne ko kuma a wajen harami. Riwayan nan da malai kawo da yake cewa wali Muslimin yuqtalu khamsu fawasiq fil hill wal haram, ita wannan riwaya Muslim ya sake rawaito ta dai a cikin Kitabul Hajj. Malamai sun yi mata, sun hada ta dai a cikin wannan babin da ya gabata, babu ma yundabu lil muhrimi wa ghairihi qatluhu min ad-dawabi fil hilli wal haram. In banda cewa a cikin Sahihi Muslim wannan hadithin ya zo da riwayoyi da lafuzza waɗanda suke akwai takadimi da takhiri a ciki ko abin da ya kama da haka. Al-Imam Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi da lafuzza wanda akwai takadimi da takhiri a cikinsu, kamar yadda malamai suka bayyana da wannan. Wanda ya rawaito wannan hadisi ita ce Aisha radiyallahu anha, wanda Aisha tarjamata da wani ɓangare na tarihinta ya gabata a gare mu a cikin darussan da suka wuce. Ya isha Aisha daraja, idan ka ce tana ɗaya daga cikin Ahlul Bait, ɗaya daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin ummahatul mu'minin, wannan kadai ya ishe ta daraja. Saboda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin uwaye suke ga duk wani musulmi mai imani. Wanda duka ya ce Aisha ba mutumniyar kirki bace ko yana sukar iyalan Annabi, to shi din ba mumini ba ne. Tunda duk wani mumini yana girmamar da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ƙaunar su, musamman matan shi da sauran Ahlul Bait da ma sauran sahabbai. Sukar ɗaya daga cikin sahabbai ko ɗaya daga cikin Ahlul Bait ko ɗaya daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne, zindiƙanci ne a samu mutum baya da komai sai kayartar da sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallama da aibata su. Abinda wannan hadisi ya kumsa na fiqh, abu na farko, waɗannan ababe da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin wannan hadisi gaba ɗayansu ya halatta musulmi ya kashe su a duk inda ya gansu, a cikin harami ne ko kuma a wajen harami, saboda fasikai ne. Me ake nuhi da fasikai? Tunda asali idan aka ce alfisqu shine alkhuruju an ta'atillah, hita da ƙarƙashin da'ar Allah. Hakan cewa na fasiki ne li'annahu kharaja an ta'atillah, saboda ya hita da ƙarƙashin da'ar Allah, yana ababe na fasikanci, yana ababe na taka dokokin Allah, yana shan giya misali, yana caca, yana zina da makamantansu, wannan sai a ce mai fasiki. Amma waɗannan an kira su fasikai saboda sun hita da ƙarƙashin ɗabi'a ta asali ta dabbobi. Su waɗannan ɗabi'ar su masu ƙetar iyaka ne, haka Allah ya halicce su a ɗabi'ance, ɗabi'ar su kenan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa waɗannan akan kashe su fil hil wal haram, a cikin harami ko kuma ma wajen harami. Haka illar da ta sa aka ce mutum ya kashe su saboda cutarwar da suke. Da haka duk wani abin da yake cutar da ɗan adam, yana cutar da kai a gangar jikinka, yana cutar da ɗan adam, to wannan abun idan ya zamanto yana cutarwa, to cutar wannan ke sa shari'a ta ba da izinin a kashe shi. Mun fahimta? Kamar yanzu waɗannan dabbobin, Saboda suna cutarwa yasa shari'a ta ba da izinin a kashe su. Saboda me? Za su iya cutar da ɗan adam. Kunama ce za ta iya buge ka, kana iya ka mutu ka rasa ranka. Mun fahimta? Ko kuma saboda suna cutar da dukiyar mutane. Duk abin da yake cutar da dukiya daga cikin dabbobi, wanda zai isko dukiya ya lalata ta, kamar misali kusa, bera, kaga waɗannan Annabi ya umarni a kashe su. Saboda me? Suna cutar da dukiya. Ko ɗan adam suna cutarwa. Tunda misali yaro ƙarami ko kuma hatta babba ma za a iya samun kusan da zai zo kana kwana ya ta gurgurar 'yan yatsunka. To kaga wannan duk cutarwa ce ga ɗan adam. Shi yasa shari'a ta yi umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarnin a kashe su. Da haka duk wani abin da yake mai cutarwa wanda shari'a ba ta sa mai alharma ba, idan yana cutar da dukiya ko kuma yana cutar da ɗan adam, to ana kashe shi. Kamar yadda Musulunci ya nuna, wannan hadisin ya karantar da mu cewa Musulunci yana yakar ta'addanci ko da na dabbobi. Duk wani nau'in ta'addanci, in dai ta'addanci ne bi ghairi haqq, ka ƙetare iyaka kan mutane ba da haƙƙi ba, kai ko haƙƙinka aka taka, to ba za ka tsallaka haƙƙinka ba. Shari'a ba ta yarda da ta'addanci ba. Shi yasa Allah yake cewa: "Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum." Wanda ya ƙetare iyaka a kanku, ku ƙetare iyaka a kan shi gwargwadon irin abin da ya muku. Mutum ya zage ka, ya ce ma sakare, kana da yanci ka ce mai sakare, amma ɗan sakara, to ka ƙetare iyaka, ka yi ta'addi, saboda yanzu ka tsallaka ka kai gaba, ka kai ga mahaifan shi. To shi yasa wannan yana nuna adalcin shari'ar Musulunci. Ko da dabba ke ta'addanci, Musulunci baya muwafaka, baya yadda da wannan ta'addancin da ƙetare iyaka. To ballantana idan ya zama to abu ne wanda zai taɓa addinin mutane, ƙetare iyaka ne kan aƙida da addinin mutane, ko ƙetare iyaka kan ainihin dukiyar mutane ko gangan jikinsu. Sannan kuma shari'ar Musulunci wannan, malamai suka ce idan ka ɗauki dabbobi a mahanga ta shari'ar Musulunci, za ka iya kasa su gida huɗu. Dabba ta farko, dabba ce al-musta'nas, haiwanun musta'nas ko kuma musta'anis, dabbar da tana saba da mutane, mutane sukan saba da ita. Kamar yanzu bahimatul an'am, dabbobin gida, awaki, tumaki, shanu, raƙumma, waɗannan mutum yana saba da su, har ya kai yadda za ga ana cuɗanya da su, balma kullum haka ake, ana cuɗanya da su, ana kiyon su, ana ajiyar su a cikin gidaje. To waɗannan ana halatta maka cin su a kowane lokaci, matuƙar wajen yanka ka yi musu yanka na shari'a. Mun fahimta? Dabbar ka ce ko kyauta aka baka daga cikin irin waɗannan dabbobi, mulkin ka ne, ya halatta ka yanka ka ci a kowane lokaci, matuƙar dai wajen yankan an yi yankan da shari'a ta yarda da shi. Dabba ta biyu ita ce dabba ce ita ba ta cutarwa kuma ba a cinta. Allah ya halicce ta saboda wata hikima, ka san hikimar ko baka sani ba, amma dai haka kake ganin ta tana rayuwa. Akwai abin da yasa Allah ya halicce ta, ba ta cutar da kai, kuma a shar'ance ba halatta ma cinta ba. To irin wannan dabba haramun ne mutum ya kashe ta, baya halatta. Saboda me? In ka kashe ta, me za ka yi da ita? Ba za ka ci ta ba. Sannan kuma in ka bar ta ma ba za ta cutar da kai ba. To saboda haka sai ka bar wannan dabbar. Da haka irin wannan dabbar ba a kashe ta, kuma ba a koyan halbi da ita. Kamar a zo a kamo ta aje ta ce ana koyan halbi da ita, ko kuma ana tseren halbi da ita, wannan shari'a ba ta yadda da wannan ba. Dabba ta uku, kamar dabbar da almu'zi, dabba ce mai cutarwa, kamar irin waɗannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya a cikin wannan hadisi din, kamar misali maciji misali, ko dai waɗannan dabbobi guda biyar, ko kuma abin da ya kama da su, kamar kusu, maciji, mun fahimta, kunama, shirwa, hankaka, da waɗannan dabbobi ne masu cutarwa. Da haka shari'a ta yi izini, ta yi umarni a kashe su a duk inda aka same su, a cikin harami ko a wajen harami.
Waɗannan dabbobi ne ko kuma waɗansu daga cikin dabbobi wanda suke cutarwa. Nau'in dabba ta huɗu, dabba ce ta daji wadda ake cin namanta kuma ana farautarta. To wannan ya halatta mutum ya kashe su matuƙar ba yana ciki, ya yi farautar shi matuƙar ba yana cikin ihrami ba ne. Misali, kaga barewa dabba ce ta farauta, shari'a ta halatta maka ka farauce ta. To wannan ya nuna irin waɗannan dabbobi, ko kuma ce dabbobi a dunkule za ka yi kasa su a wannan kashi guda huɗu. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun, guda biyar. Wannan al'adad la mafhuma lahu, ba ana nuhin kayyadewa ba ne. Shi yasa a cikin waɗansu riwayoyi na Sahihu Muslim Annabi ya ambaci maciji. Sannan gun malamai suka ce duk abin da ya tarayya da waɗannan dabbobi cikin cutarwa, to yakan ɗauki hukunci ne. Kuma wannan yana daga cikin kyawun shari'ar Musulunci. Za a baka ka'ida guda ɗaya, sai a ce ma duk abin da ya kama da ka'idan nan za ka ba shi hukuncin ka'idan nan. Annabi ya ce waɗannan dabbobi ana kashe su saboda me? Saboda illar ita ce cutarwa. To duk dabba mai cutarwa wadda shari'a ba ta yi mata alhorma ba, to wannan shine hukuncinta. Kun ga yanzu giya, Allah ya haramta giya a Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta giya, musulmai duk sun yi ijma'i kan haramcin giya. Menene giya? Shine duk abin da yake buga ƙwaƙwalwa. Wannan abun ɗanɗana shi ake yi, ko shaƙa shi ake yi, haɗiyar shi ake yi, allura ake yi, shaƙa shi ne ake yi, kai ko da hararen abu kake, in dai hararen na sa maye cikin giya. Saboda illa da ita ce mai buga ƙwaƙwalwa, al'iskar, kullu muskirin khamr. Duk wani abu mai buga ƙwaƙwalwa, mai sa maye, mai sa mutum ya su, to sunan shi giya. Kuma ya shiga cikin hadithin nan da Annabi ya yi tsinuwa ga giya, da mai shanta, da mai saida ta, da mai yinta, dukkan su Allah ya tsine musu albarka, duk sun shiga cikin wannan ka'ida ne. Da haka za ka ga malamai suke cewa taramol shan shi tunda yana bugawa, duk abin da yake buga haramun ne. Duk abin da in ka sha da yawa yana buga kwakwalwarka, to kaɗan ɗin shi ma ka sha shi haramun ne. Kamar yanzu mutum ya ce in ya sha giya hinjali guda, ver guda, shi ba ta sa shi maye, da haka bari ya sha giya, sai a ce a wannan haramun ne. Ma askara kathiru fa qaliluhu haramun. Duk abin da mai yawan shi yake sa ka buga, to kaɗan ɗin shi ma haramun ne. Wannan ita ce ka'ida ta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gai a cikin giya. To kuma wannan hadisi ɗin yana daga cikin abin da za a iya fa'idanta a ciki na fa'ida. Addinin Musulunci addini ne shamil, addini ne gamamme, ko ina yana saɗaɗa ya shiga cikin duk ɓangaren rayuwarka. Babu wani motsin da za ka yi wanda Musulunci baya da ta cewa a kai, ko ya ce yana da kyau, ko ya ce baya da kyau, ko ya ce wajibi ne, ko ya ce mustahabbi, ko kuma ya ce ma ja'iz, ya halatta. To da haka waɗanda suke da fikira tunanin cewa ba a zancen addini sai a masallaci kadai, Musulunci bai shiga sai an samu gawa an mutu, sai a zauna a yi wannan taron saukar Ƙur'ani da suke yi na bid'a, ko kuma a kiran yau malamai a ce a zo a yi addu'a, ko kuma a yi sallar gawa, ko a yi likkafani, nan kadai Musulunci ke shiga. Ko kuma idan mutum yana son aure, ɗaurin aure, sai a kiran yau malamai, ko kuma a zo a babin idan rayuwa ta yi wa mutum kunci, sai ce bari kiran yau malamai su sauke mai Ƙur'ani, sai a yanka dabba. A nan kadai mutane suka ɗauki Musulunci yake shiga. Wannan sauran ma bidiyoyi ne. Mun fahimta? To Musulunci addini ne wanda ya yi ƙarhin a dakatar da shi a masallaci kadai. Shi yasa ga ka'idar da ke cewa fasluddin anid daula, tahiyar addini daban, tahiyar gwamnati daban, ita karan kanta wannan ka'idar kahirci ne. Bayahudiyar ka'ida ce cewa babu ruwan gwamnati, a raba gwamnati daban, addini daban. Wannan kuskure ne. A Musulunci shi ne kowane addini iya tsara gwamnati. Musulunci shi ya duk wani addini iya siyasa. Karanta littattafan da suka yi magana kan politique islamique, za ka sha mamaki. Ta yadda gwamnati da siyasa da tsarin rayuwa, babu wani addini da ke da shi kamar Musulunci. Shi yasa da mutane za su gwada shari'ar musulunci, da za su ji daɗinta, da sun bar wannan shirmen demokrasi. To amma mutane suna tsammanin wai demokrasi ita ce mahita. Shi demokrasi ba ita ce mahita. Demokrasi hayaniyar banza ce, ɓata lalata al'umma ne. Saboda a cikin demokrasi ne kai walaƙaitacce, ƙasƙantaccen mutumin da bai cancanta a ji maganar shi ba, sai ga ya hito ya yi magana kuma duk duniya kowa ya ji. Ire-iren shi masu gajeren tunani sakarkaru sai su taɓa mai. Tun da kaga ka'idar musulunci, tun wajen zaɓen shugaban ma ba kowa ke zaɓe ba, sai an dibo su wane ne masu hankali, masu faɗa a ji, ma'ilmanta, masu kullawa da warwarewa cikin al'amurra na rayuwar mutane da Allah ya sanya su ne jagororin mai al'umma, su ne za su ce wane shi ne shugaba. Amma halakakken ka'idar demokarasi, da ɗan giya da mazinaci, hatta karuwa tana da 'yancin ta jefa ƙuri'a. Da za ku zo ku ustazai 10, limammai 20, a samu karuwa 50 su jefa ƙuri'a, suka ci galaba kanku da ƙuri'a ɗaya, to wanda suke son nan shi ne zai mulkin. To wannan ba ƙa'ida ba ce ta musulunci. Da haka dole ne musulmai sai mun dawo mun gyara ɓannan nan da ake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na daga cikin dalilan da ke kama al'umma musiba yin hukunci da dokar da ba ta Allah ba. Manzo Allah yake cewa mutane ba su taɓa hukunci da wata doka ba wadda ba ta Allah ba, sai Allah ya sakar musu maƙiyansu a kansu. Na daga cikin abin da ke sa maƙiya su ci galaba kanmu, rashin hukunci da dokar Allah. Yanzu wani saboda baƙin arnanci ma ganin yake wa Qur'ani bai dace da wannan zamanin ba. Wai zamani ne yanzu, wai an waye, wai Qur'ani bai dace da wannan lokacin ba. A me ku kullun shari'a, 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 me gunci hannu wannan? To kaga mai irin wannan aqida ba musulmi ba ne, ko da yana sallah, yana azumi, yana ko shi ne a galibin masallaci, ba a kiran shi musulmi. Duk wanda yake ganin Qur'ani da bai dace da wannan zamani ba, ko akwai wata doka wadda daidai take da Qur'ani, ko ta ɗara Qur'ani, ko Qur'ani ai shari'a ci baya ne, wannan ba musulmi ba ne. Wannan ba a saki cikin sahun musulmai. Don musulmi baka da wani littafin da kai imani da shi, ka yarda da shi, ka gamsu da shi kamar Alkur'ani. Kuma babu wani littafin da yake hidda mutane cikin kuncin da mutane suke a ciki kamar Alkur'ani mai girma. Amma sai ga wai ɗan adam ne zai zauna sai ya ce to an sa doka kaza, duk wanda ya aikata kaza ai mai kaza. Shi wanda ya rubuta wannan dokar a hankalce ma watakila hankalin shi ba kammalalle ba ne, ko kuma kaddara hankalin shi kammalalle ne amma fasiki ne. Kai kana ganin fasiki zai sa dokar da za ta taka fasikancin shi? Ba zai sa ba. Wani lokaci ma kahiri ne. Yanzu jama'a, in ba zalunci ba, yaya Allah zai halicci duniyar shi, ya zuba halittun shi a ciki, ya saukar da Ƙur'ani, ya ce ai aiki da shi, kai sai ka ce a'a, dokar da ta dace ita ce kai wadda za ka tsara? Kai kai ɗan adam ɗin, kai kai duniya, kai kake gudanar da ita. Wanda ya halicci duniyar, ya yi ɗan adam ɗin, ya tsara duniyar, shi ya ce ga dokar da yake so. Me naka ciki? Shi yasa kuke gani sai an rubuta dokar, wata gwamnati in ta zo sai ta rusa, ta ce wannan shirme ne, sai ta ƙawata ta. Ita ma wata gwamnati in ta zo ta ce wannan ma shirme ne, sai a rusa. Duk cikin shirmen ne za a yi ta rayuwa. Ko ga mutane sun rubuta dokar da za su dawo su yi nadama, a koma cin juna, ko fahimtar dokar ma ya zama matsala. Wanda ya ce gini kan article kaza ba mu yadda da kaza, wani ya ce ai article kaza ya nuna wannan abun ya halatta. Sai a yi ta me? A yi ta hayaniya. Da Qur'ani ne da ba wani saɓani. Da haka dole a wahala, tunda mutane sun ƙi su bi dokar Allah wadda Allah ya wajabtar musu. Shari'ar musulunci yana daga cikin ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu sosan gaske. Hatta dabbobi sai da shari'ar musulunci ta kare haƙƙinsu, ba wai ɗan adam ba, hatta dabba. Kaga dabbobin nan da Allah ya halatta maka yanka ka ci, shari'a ta hana ka idan za ka yanka dabbobin nan ka azabtar da su. Shi yasa aka yi ma umarni ka nemi yuka mai kaihi. Shi yasa manzo Allah yake cewa idza qataltum fa ahsinul qitlata. Idan kuka zo za ku kashe abin da aka halatta ku kashe, to ku kyautata kashewar shi. Wa idza zabahtum Idan kuka zo yankan abin da ya halatta ku yanka, fa ahsinu dhibha, ku kyautata yanka ne. Sai ya ce wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayanku ya ɗaɗa yukar shi da kyau, wal yurih zabihatahu, ya hutar da abin yankan nan nashi. Dan girma Allah, a wace doka ko a wani addini ka shirin wannan ka'ida? Abu ne Allah ya halatta maka ci, amma ana ce ma kahin ka ci shi dole ga ka'idodin da zaka bi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata mace Allah ya saka ta jahannama saboda mage, mussa, kyanwa. Saboda ita Allah ya sa ta jahannama. Saboda me? Bata kiyaye haƙƙinta ba. Ta kamo ta, ta ɗaure ta, ko ta kulle ta, ta ruhe ta, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, bata sake ta ta je ta yi makanta harota ta ciyar da kanta ba. Dalilin wannan Allah ya saka ta jahannama. Wannan yana nuna maka me? Cewa musulunci hatta haƙƙin dabbobi bai bar shi ba, balle haƙƙin ɗan adam. Da haka ba yau ne wani zai zo ya ce shi ya buɗe ƙungiya ta haƙƙin kare haƙƙin bil'adama a ƙasar musulmai. Da za a yi aiki da dokar Allah, kowa ya huta. To in wannan ta ci haƙƙin dabba, Allah ya jefa ta jahannama. Ina ga wanda zai ci haƙƙin ɗan adam, ko haƙƙin mata, ko haƙƙin yara ƙanani, ko haƙƙin wani daga cikin makwabta ne, ko abin da ya kama da haka. Ga karuwa mai sabon Allah tana cikin wannan sabon, dalilin ta shayar da kare ruwa, Allah ya saka ta aljanna. Ka san ko cikin dabbobi aka ce kare, aka ce jaki, waɗannan a cikin dabbobi suna daga cikin mafi kaskanta daga cikin dabbobi. To amma kare, kare ta zo bakin rijiya, ita karuwar ta isko kare yana zuga, yana hiddo halshe, alamun ya ji kishirwa. Ta hidda takalminta ko huffinta, ta kwarho ruwa a rijiya, ta bashi ya sha. Manzo Allah ce sai Allah ya mata rahama ya saka ta aljanna. Kare ta shayar. To ka tambayi kanka, karuwa ce ta shayar da kare, Allah ya bata aljanna. Kai da ka gina famfo kake ba ya adam ruwa, kai da ka gina rijiya, kai da kake taimaka ma gajiyayyu, marayu, talakawa, waɗanda ba su da arziki, mabukata, marasa lahiya. To ka juye haka, ina ga wanda shi kuma yake musguna ma maraya, yake danne haƙƙin mata, yake danne haƙƙin maza, yake danne haƙƙin makwabta, haƙƙin yara, yana cin mutuncin al'umma. Allah ya bashi amanar al'umma, yana cin amanarta. Shi kuma wannan ina zai? To da haka wannan zai nuna maka musulunci yana kula da hatta haƙƙin dabba. Kamar yadda wannan hadisi din yana daga cikin ababen da malamai suka tattauna game da shi, alkalbul aqur. Me ake nufi da alkalb al'aqur? Alkalbul aqur, waɗansu malamai sukan ce kare wanda yake kai hari. Shin karen nan ana nuhin kare dai wannan da muka sani kare, ko kuwa ana nuhin jinsin dabbobin nan wanda suke kai hari, masu farauta da aka yi? Kamar misali kare, kamar damisa, kamar zaki, irin waɗannan dabbobin. Al-Imam Malik rahimahullah wanda ita ce fassarar shi, cewa alkalbul aqur ana nufin irin waɗannan dabbobin. Da haka wajen Imam Malik ba matsalar ta shahi kare kaɗai ba ne, hatta waɗannan dabbobi da muka ambata sun shiga a ciki. Bayan haka Malik ya ce babu dukhuli Makkata wa ghairihi, babin da yake bayani kan shigar Makka wa ghairihi, da abin da ba shigar Makka ba, kamar abin da ya shahi yin sallah a Makka ya shiga cikin wa ghairihi, da abin da ya shahi dawafin ɗakin Ka'aba da siffar yadda ake dawafi. Duk waɗannan babuka, duk waɗannan matsaloli, malam zai kawo hadisan da za su tattauna shi. An Anas ibn Malik radiyallahu an, an karɓo daga Anas dan Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dakhala Makkata amal fathi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka amal fathi, shekarar da aka yi fathu Makka, aka buɗe garin Makka. Wa ala ra'sihi, a saman kan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai al-mighfar, akwai hular kwano. Al-mighfar Ita ce hular kwano irin wannan da mayaka ke sawa. Falamma naza'ahu ja'ahu rajulun, lokacin da annabi ya cire wannan hular, ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo, faqala, ya ce Ibnu Khatal, ya ce ya kai manzo Allah, ga Ibnu Khatal can, muta'alliqun, ya ratayu, ya riƙe, bi astaril Ka'ba, ya riƙe suturar ɗakin Ka'aba. Faqala, manzo Allah ya ce uqtulu, ku je ku kashe shi. Bayani zai zo kan wane ne Ibn Khatal. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin kitabu jaza'i as-sayd da kuma kitabul jihad wasiyar da kitabul magazi da kitabul libas. Muslim ya kawo shi a cikin kitabul Hajj. Wanda ya rawaito wannan hadisi daga cikin sahabbai shine Anas ibn Malik, wanda tarjuma shi ta gabata a gare mu a cikin hadisi na 12. Anas ibn Malik yana daga cikin sahabbai masu daraja, wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya zo garin Makka, ya zo garin Madina, mahaifiyar shi ta kawo shi ta aje ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga yaro nan ya rinka yi maka hidima. Da haka Anas tarbiyyar gidan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu a hannun Annabi shekara 9 zuwa 10. Ya ce amma Annabi bai taɓa ce mai dan mi kai kaza, dan mi ba kai kaza ba. Balle a yi zancen ya dake shi. Mun fahimta? Da haka tarbiyya ba lazimin ta ba ne sai an duki mutum. Saboda abin da ya shahi babin duka, dukar yara, akwai wanda azabtar da yaro ne yake, dan akwai ladabtarwa, akwai azabtarwa. Azaba daban, ladabtarwa daban. Ladabtar da yaro a babin bugu shi na dan bibbige shi ya san yayi laifi. Amma bugun da zai fashe kai ko a mari mutum ga huska, ko da dabba ba za ka buge ta ga huska ba, saboda huska tana da kima. Mun fahimta? Ko ka zazzane yaro fatar jiki ta kwalɗe, ko kuma jiki ya tsatsage har ya jini. Anta mu'azzib wa lasta bi mu'addib. Kai mai azabtarwa ne, ba ladabtarwa ne kake yi ba. Amma bugu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi cikin ababen da ake ladabtar da mutum da shi. Mun fahimta? Manzo Allah ya ce ku ma yayanku umarni su yi sallah suna da shekara 7. Idan suka kai 10 suka ki sallah, ya ce ku dake su. Shi yasa waɗansu malamai suke cewa wannan abin da ya shahi sallah ne ma kada yake yi bugun yaro. Abin da ba sallah ba fa, suka ce ba za a buge shi ba. Suka ce sannan kuma idan bai kai shekara 10 ba za a buge shi ba. Duk wannan waɗansu malamai sun gayi wannan. Sannan kuma suka ce Annabi ya yi bayanin ba a yi mutum bulala sama da 10 idan ba haddi ba ne. Mun fahimta? To amma yanzu malam ne yana zana yara a makaranta, baba ne yana zana ɗan shi a makaranta, bai san ma bulala 100 nawa zai ba. Kaga mutum yana dukar yaro yadda yake dukarwa. Wannan azabtarwa ne, haramun ne wannan, la yajuz, baya halatta. Amma ku lura da cewa waye ce ana iya bugun yaro? Annabi ne gayi ko? To amma shi bai taɓa bugun yaro ba. Mun fahimta? Annabi bai taɓa bugun yaro ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma da ni da kai da shi da su, kullum ana kwamtsan yara. Wani ma har ya kama kan yaro ya buga katanga. Haka wannan duka ta'addanci ne wannan. Irin waɗannan in alƙali ya san da irinsu ya kamata a kamo su a ladabtar da su. Eh, a ladabtar da su. Shi ma ba yana ladabtar da mutane ba, shi ma a ladabtar da shi. Tunda shi nashi azaba ne ma. To amma akwai daga cikin malaman tarbiyya da suke ganin bugu baya da fa'ida sam. To irin waɗannan malaman su koma su koyi tarbiyya har yanzu, don ba su san tarbiyya ba. Don wanda ya kowa iya tarbiyya ya ambaci bugu a me? A cikin babuka na tarbiyya. Ka ce muna bugu baya da fa'ida ko ɗaya, har a busa ƙaho ba za mu yadda ba. Saboda Annabi ya nuna cewa a bugi yaron ya shekara 10 baya sallah. Ma'ana Annabi lagau ne. Mun fahimta? To amma kuma mu'amala da yaro da babin da ba bugu ba, ta ɓangaren nasiha da jan hankali da yi mai dubaru, wannan shine al-ahsan, dan shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ga su Anas sun tarbiyyantu. Lokacin da suka zama dattija, suka manyanta, duniyar ta rikice, bidiyoyi suka yi ta bayyana, su ne ke ma mutane fatawa me ya dace a yi, maslahar da ta kamata da abin da maslahar al'umma da sauransu. To wannan hadisi malam ya kawo shi ne don ya nuna cewa na farko ya halatta ka shiga garin Makka ba tare da Ba tare da ihrami ba. Ba wajibi ne cikin zaka shiga Makka sai ka yi ihrami. La, kana ka shiga Makka ko da ba garin ba da ihrami ba. Zaka zo kasuwanci, ko zaka je neman ilimi, ko zaka je wata harka, ya halatta ka shiga garin Makka ba tare da ihrami ba. Wannan hadisi din yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke kawo a matsalar shin Makka da yaƙi aka ci ta aka buɗe ta, ko an buɗe ta ne kawai ba da yaƙi ba. Wannan matsalar na yi ishara a baya cewa malamai suna da saɓani a kanta. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hular kwano. Ha? Mi wannan yake nuna? Yaƙi ko? Shirin ko ta kwana. Ko da ba a yi yaƙin ba dai me akwai me? Akwai shiri. Ashe shiri da ɗaukar mataki ba rashin dogaro ba ne. Mun fahimci wannan? Kada wani ya ce, "A Allah ya ce, ai, in kwana ba su ƙare ba, ba za a mutu ba. Allah ya ce a dogara garai." Kawai sai ka zo ka rungume hannu haka, ka ce, "Tawakkaltu ala Allah." La, ba ka san tawakkuli ba. Mun fahimta? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa tawakkuli, amma kuma ya sa hular me? Ya sa hular kwano. Yawa irin masu tunanin da mutum ya ce, "Ai Allah ya kaddara za ka zama mai kuɗi, ba sai ka wahala ba. Kawai sai ka zo ɗaki kai ta kwana, kana jira ai ma hadarin zinariya ko na ero." Ba za ka yi kuɗi ba. Dole sai ka yi ta ka motsa. Shi yasa malamai suka ce wannan yana nuna al-akhdhu bil asbab, riko da sabubba. Riko da sabubba. Tare da cewa sabab ɗin nan da ka riƙe ba fa shi ne ke ƙirƙirar da abun ba. A Allah ne yake gudanarwa, amma Allah shi ma umarni ka yi riko da me? Da sabab. Idan Allah ya kaddara za ka mutu, za ka sa hular kwanon, za a harbe kan kuma ka mutu. Mun fahimta? Amma saka shi yana daga cikin riko bil asbab, wanda shari'a ba za ta yi me? Ba za ta yi inkari ba. Shi yasa shari'ar musulunci ta yi muna tanadi a babin yaƙi, ababe biyu shari'a ta yi muna tanadi. Na farko, tanadin aƙida. Maƙiya cin nasararmu na farko a kansu shine kyawu da nagartar aƙidanmu. Akwai kyakkyawan tauhidi, babu shirka, ba bid'a, ba sabo. Aƙida mai kyau, lahiyayya, wannan shine makami mafi girma. Kana jihadi da laya ɗaure, da guru, da dagumi, da zobe, da maganin bindiga ba za ta halbe ka ba, mushriki kake. Ba za ka iya ci nasara ba. Kana mu'amala da sihiri, ba za ka ci nasara ba. Wala yuflihu sahiru haythu ata, innahu la yuflihu al-kafiruna. Da haka muke ma sojawa nasiha kullun cewa ku kuna daga cikin mutanen da aka yi hangen mutuwa akan ku sama da kowa. Da haka kullum ya zama to alaƙar ka da Allah tana da kyau. Ba wasa da tauhidi, ba kusantar bid'a, nisantar shaye-shaye, zinace-zinace, sabon Allah ka nisance su, bid'a ka zamanto tauhidi tsaf. Wannan shine nasarar ka ta farko wanda za ka ci kan maƙiyinka. Dan zunubi da sabon Allah yana daga cikin dalilan da ke sa maƙiya su ci nasara kanmu. Duk wata, ku duba cikin yaƙin Uhud, kuskure ɗaya ne sahabbai suka yi. Dokar Annabi ce suka saba, doka ɗaya, amma Allah ya juya yaƙin. Bayan musulmai sun ci nasara, Allah ya juya yaƙin, aka koma kuma kahiran suna cin galaba kan musulmai. Annabi ya ajiye waɗansu mutane a Ruma, mahalba kan dutse, ya ce, "Ku zauna nan, kada ku sauko, kada ku sauko, duk abin da ya faru ku zauna nan." Ko da suka ga an ci galaba, suka kwararo su sauko, wani ya ce musu, "Kada ku sauko, Annabi ya ce kada ku sauko." Suka ce, "Yaƙi ya ƙare, ga ganima, ga kahirai." Suna saukowa, sai Allah ya juya al'amari. Sun saba ma Annabi sau ɗaya, sallallahu alaihi wasallam, amma kai so dubu nawa kake saba mai a yini? A lokacin da kake yaƙin magana ɗauke da shirka, ya za ka ci nasara? Sannan a tunaninka yaƙin da kake, ka ɗauki aikin sojan ne a matsayin sana'a. Shi yasa kana halbi tunaninka na wani gehe, ba ka son mutuwa, saboda duniya kake nema. Shi kuma wancan maƙiyin tunanin shi in ya kashe ka zai kawo shari'a ne a nashi tunanin. In ka kashe shi aljanna, tunanin shi kenan. Dan girman Allah, ya za ka haɗa waɗannan mutane biyu?
Alhali kai sojan, kai ne ya kamata a ce kana da wannan aƙida cewa in ka kashe wannan ba khawarijan, manzo Allah ya kira su kilabun nar, karnukan jahannama ne. Mafi kaskanta, mafi sharrin gawa shine gawar khawarijawa. Mu ga kowa ya fahimta, ɗan Boko Haram le, MUJAO le, Daesh la, wannan su ne ake kira khawarijawa. Mafi munin gawa su ne gawarsu. Sannan kuma madalla da mutunan da suka kashe, haka annabi yake mutane albishiri. Mafi alkhairin gawa ita ce gawar da suka kashe. To kagan kana da wannan aƙida, za ka yi yaƙi, ba za ka yi gudu ba, saboda ka san kai ka kashe ka ci nasara, in kai aka kashe za ka je aljanna. Amma in kana yaƙi ne saboda wata duniya ko ka ɗauki aikin sojar sana'a, ba za ka ci nasara ba. Da haka su ne ya kamata su yi gudu, ba kai ba, dan kai kan jihadi kake. Duk wanda ya mutu kan wannan hanyar ta kare musulmai, kare iyakokin musulmai, ba da kariya ga jinin musulmai, wallahi talla in ka mutu ka mutu shahidi. Amma da dama ba su san wannan hukuncin ba. Tanadi na biyu shine na makamai. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Allah ya ce ku yi musu tanadi makamai, kayan yaƙi wanda za ku hirgitar da maƙiya Allah da maƙiyanku. To don haka dole musulmai sai sun yi wannan shirin guda biyu. Idan aka rasa ɗaya akwai matsala, amma mafi muni shine a rasa tauhidin da kyakkyawar aƙida. Dan za a iya a zo a kwafsa ba ku da makamai, aƙidar da ke gare ku da nagartar imanin ku yasa Allah ya ba ku nasara. Shi yasa Umar bin Khattab yake ma mujahidai, yake musu, yake zaburar da su, yana musu wa'azi, sojawan musulunci, ya ce ku sani cewa ba mu cin nasara akan maƙiyanmu saboda tanadin da ke gare mu na makamai, sai dai muna cin nasara ne akan maƙiya da kyakkyawar imanin mu da aƙidar mu. Amma ka dubi saboda lalacewa al'ummar mu, ya ga soja ba ma ɗaukar shi musulmai. Wai an ka ce soja ana ganin wani mashayi ne, wani mazinaci ne, wani mai harakar tsubba da sihiri da bokanci. Wannan ba shi ba ne soja. Kuma wannan tunani ya kamata a manta da shi. Sojawa yanzu akwai wanda cikin su hafizan Qur'ani. Wani ya zo yana rairaye kira'a, wallahi zaka bar wurin. In ba dan da kan aiki yake, wataƙila ma da kai ka cancanci a cire ka limanci a bashi wurin. Saboda a cikin su yanzu akwai mutanen alkhairi, akwai masu tauhidi, akwai wanda suke mutanen ƙwarai ne, ga ibada, ga karatun Qur'ani, ga zikiri, ga sallah. Irin wannan sai wani bakhawarije ya dube shi ya ce wai kahiri. Irin wannan ka kashe shi ka ce ka kashe kahiri, ka kashe kana jihadi. Hada jihadu shayatin, wannan jihadi naka na shaidanu ne, amma ba jihadi ba na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi fathu Makka, akwai mutanen da ya kididdiga ya ce da wane, da wane, da wane, duk inda kuka gansu ku kashe su. Wannan yana karantar da kai mai ba kowa ake ma afuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa haƙuri, ya yi kowa afuwa. Shi yasa a cikin fathu Makka din ma ya ce duk wanda ya shiga masallaci yana cikin aminci, wanda ya shiga gidan shi ya samu aminci, wanda ya shiga wuri kaza yana da aminci, wanda ya aje makami yana da aminci. Amma sai ya ce amma da wane da wane duk inda suka shiga ku nemo su ku kashe su. Shi ne sai aka zo aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Ibnu Khatal ya riƙe rigar ɗakin Ka'aba, ya riƙe suturar ɗakin Ka'aba. Manzo Allah ya ce ku je ku kashe shi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda Ibn Khatal ɗin nan wani shedani ne. Na farko matsiyaci sai da ya musulunta. Bayan ya musulunta ya yi ridda, ya dinga ɓanna ga musulmai, kuma ya nemi mawaka suna waƙa suna cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Annabi ya ce shi wannan ana yi ma kowa afuwa, amma yana daga cikin banda, shi yana cikin wanda ba za a yi musu afuwa ba. Da Ikrima ibn Abi Jahl, Ikrima dan Abu Jahl radiyallahu anhu, a karon farko bai musulunta ba. Da ya san da cewa Annabi ya shigo garin Makka, yanzu sai ya gudu. Da ya gudu sai ya shiga jirgin ruwa. Da ya shiga jirgin ruwa, ana nan kuma sai ga kunwa da iska sun taso, jirgin ruwan kamar ya kife. Su mushrikan sai suka dubi junan suka ce to ku sani nan fa babu mai tseratar da ku sai Allah, ba wani Lata ko Uzza ko Manata, Allah kawai. Akhlisu du'a, kowa ya addu'a Allah kadai. Ikrima ce abun na kuma rena mutane ne kenan. Idan ya zamanto yana wajen teku ana shirka, ya shigo teku a ce a bar shirka, Allah nan da ya kuɓutar da mutane cikin tsanani In ana cikin yalwa shi ya kamata a bauta ma. Ya ce da ku zama shaidu, ni in dai na tsira na tsallaka wannan musiba, ya ce wallahi zan koma sai na musulunta. Ya ce gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ko Allah ya tseratar da shi, sai ga shi ya zo ja Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, kuma Annabi ya karɓi musuluncin nashi. To kenan kaga akwai mutanen da ana musu afuwa, akwai mutanen da yi musu afuwa ma kuskure. Mutum ne yana ta'addanci, yana ƙetar iyaka, yana sata, yana fyaɗe misali, yana ta'addanci a unguwa, sai Allah ya ba da sa'ar aka cafke shi. Sai mahaifiyar shi ta zo wajenka tana kuka, da Allah ka karɓo belin yaron. Sai ka ce a ai dama mutane mustarihun wa mustarahun minhu ne. Akwai mutane, akwai wanda ya huta daga mutane, akwai wanda mutane in suka rasa shi sun huta ne. Sai ka ce wannan a bar shi, a bar shi can a hannu. Saboda me? Samuwar shi a cikin unguwa wata illa ce. Zai kashe wancan, zai ɗauke kuɗin wancan, zai ma wancan fyaɗe, zai kwashe dukiyar wancan. Irin wannan ya ka cafke su, daman an san su da ɓanna. Irin wannan baya musu afuwa. Amma mutum da mutumin kirki ne, ba san shi da mummunan tarihi ba, ba san shi da ɓanna ba, sai aka samu ya afka ma wani kuskure, to irin wannan akan yi mai afuwa, saboda ba ɗabi'ar shi bace. Amma duk wanda aikin shi ne yana tukin ganganci, wane bar ganganci, wane bar, sai ya darkake dan mutane, to babu wata afuwa. Ka san mu a nan ƙasashen mu ko haƙurin mu har ya kai inda har muna sa'a ma shari'a lokaci ba mu sani ba. Sai mutum ya taka dokar Allah, sai a ce ai haƙuri a bar shi, ai haƙuri a bar shi. Wai yana taka dokar Allah, wai haƙuri ne, wai duk cikin imani ne da haƙuri a bar shi ya taka dokar Allah. A ce Allah ya ko a ce kaddara ce, kaddara ce. To wannan ababe ya kamata mutane su san da cewa akwai tafsilin da ya kamata. Sannan wannan hadisin yana nuna murtaddai, wanda ya ridda da minahikai, al'amarin su akan ɗauke shi ne a kai wajen shugaba. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Khatal ɗin nan, sahabbai su gane shi a ɗakin Ka'aba, ba su kashe shi ba. Suka zo suka gaya ma Annabi labarin shi, suka ce wannan matsiyacin murtad din mai tsageranci da batanci ga musulunci ga ya can. Sai Annabi ya ce su je su kashe shi. Wanda ya nuna abu biyu. Na farko, in mutum ya yi ridda ya bar musulunci, ana mayar da al'amarin zuwa ga shugaba ne. Shugaba ne zai bincike al'amarin da gaske ne wani ya yi ridda ko bai yi ridda ba. Sannan tsayar da hukuncin ridda akan mutum, wanda yana hannun hukuma ne. Mu kula da kyau. Wane ya yi ridda, wane ya yi sata a yanke mai hannu, wane ya yi zina a yi mai bulala 100, ko wane ya yi zina a yi mai rajamu, a jehe shi in ya taɓa aure, ko abin da ya kama da dokoki na shari'a, wannan a hannun shugabanni Allah ya sa su. Da haka da za ka taso kai talaka a yau, ka rayu har ka mutu, gobe aka zo ana hisabi, Allah ba zai tambaye ka me yasa barayin garin ku ba a yanke musu hannu ba, ba aikin ka ba ne. Wane ya yi ridda, me yasa ba tsayar da hukuncin ridda? Allah ba zai tambaye ka kan wannan ba. Shi yasa muke cewa matasa, rishin fahimtar waɗannan ababen yana daga cikin dalilan da ke sa mutane su afka miyagun aƙidu ba su sani ba. Kawai sai wani ya bayyana ya ce to shi ya kawo shari'a. Kai a matsayin ka nawa? Ya kawo shari'a. Da haka sai ya ce wancan a yanke mai hannu, wancan a yi mata bulala, wancan ya yi ridda. Kaga na farko ma hukuncin cewa wane ya yi ridda, kai a matsayinka nawa ka san ya yi ridda? Saboda idan ka ce mutum ya yi ridda, ba ho karamar musiba ba ce. Ma'ana duk abin da yake da alaka na dokoki na musulunci wanda musulmi kadai suka shafa, duk ka rusa su. Bai ba da aure, bai aure, ba ma'ana ba ba shi auren musulma, bai ba da auren musulma ko da 'yar shi ce. In ya mutu ba za a yi mai wanka ba, ba za a yi mai likafani na musulmai ba, ba za a yi mai sallar gawa ba. Kuma kana cewa ne in ya mutu kan wannan zai dawwama a jahannama, ba zai iya shiga aljanna ba, sai dai in raƙumi da kayan da yake ɗauke da su na ƴan huciya huɗu allura. Shine ma'anar wane ya yi ridda. To shine wannan ta'addanci da kuke ganin Khawarija na yi.
In sun zo sun bindige sojawa ko sun halbe su ko sun kashe ko sun dasa bam, sai su ce sun kashe murtaddai. Kaddara ma murtaddin ne, kai a matsayin wa ka tsayar da hukuncin riddan? To ballantana nan musulmai ne da su muke sallah, suna kalmar shahada, suna azumi, suna hajji. Waɗansu su kai da ke cewa kai ne musulmin, wallahi al'azim sun yi kai karatun Qur'ani. Na gaya muku wanda daga cikin inna dina inda Allahil islam ya gagara karanta, kuma wai yana jihadi ne. Inna dina inda Allahil islam ya gagara karanta, sai kuma ya yi zo ne yana kiran jama'a wai za a kawo gwamnatin musulunci. Da jahilcin ka irin wannan za a kawo gwamnatin musulunci? Abin da ya kamata ka koma gaban malam ka koyi baki ta kwana a bika ma, ko da baki na gargajiya ba sin min ara, ko da shi ka koya, dan shi ne abin da ya kamata ka ware iya ta kwana kayan ka fara bayyana gaban al'umma da sunan kana kira zuwa ga musulunci. Ba a kira zuwa ga musulunci da jahilci. Kamar yadda wannan hadisi din yana nuna cewa shar'antuwar ayyuma da ɗakin Ka'aba rigan nan da kuke gana na sa mata, tunda tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ga wannan kun bai hana ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan malamai suka ce wannan hadisin ya nuna wanda ya halatta a kashe, kasancewar ya zo ya riƙe rigar ɗakin Ka'aba, wannan ba zai kuɓutar da shi ba. Za ka yi ɓanna ne ka zo ka riƙe ɗakin Ka'aba ka ce shi kenan ka tsira? A ba za ka yi ɓanna ba. Sannan kuma wannan hadisin yana daga cikin fa'idodin da malamai suke ambatawa a cikin wannan babi. Suka ce wannan hadisin yana daga cikin afradu Malik, wanda Imam Malik ya kaɗaita da rawaito shi, saboda ya kaɗaita da rawaito wannan riwayar wa ala ra'sihi al-mighfar, wannan Imam Malik kaɗai ya rawaito ta. Shi yasa Imam Daraqutni ya rawaito shi daga Imam Malik shi wannan hadisin a cikin yayi wani ƙaramin juz'i haka, ya kwararo hanyoyi da mutanen da suka rawaito wannan hadisi daga Imam Malik, sai da ya ƙirga mutum 120 wanda suka nakalto shi daga al-Imam Muslim, daga cikin da al-Imam Malik. Daga cikin su akwai Sufyanu Thauri, akwai Sufyan ibn Uyayna, sannan da irin su Ibn Jurayj, da irin su Abu Amr al-Auza'i rahimahullah. Anan ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.